Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban baƙonmu, actor ne, yana rawa, sannan kuma yana riƙe boom mic. Yanzu za mu je mu dawo. Amma kafin nan, ina son tattauna ne akan a wannan lokacin da yara suke komawa makaranta. Muna son mu kira ga gwamnati da iyaye. Gwamnati a taimaka wa iyaye ganin cewa yanda rayuwa ta yi tsada a yanzu, a sassauta, malamai a sassauta wa iyaye, a ɗan taimaka. Iyaye kuma ku taimaka wa malamai da gwamnati, ku san cewa abubuwa sun caccanza. Idan akwai wani taimakon da za ku iya ku yi don ku taimaka wa malamai da suke ba wa 'ya'yanku ilimi, sai a taimaka. Sannan kuma a san cewa duk waɗannan abubuwan da suke faruwa tun yanzu ne. Duk abin da yaronka ya koya a yanzu ne saboda goben shi ta yi kyau. Kuma a ƙarshe dai malamin ne dai a kula da yara, sannan kuma a ɗan sassauta, a ji tausayin iyaye. Makarantu kamar private school, don Allah, wani lokaci idan aka koma sai a ga an ƙara kuɗin makarantar nan. Wasu lokuta iyaye suna turo 'ya'yansu makarantun ba wai saboda kawai an ce private school they can afford wannan kuɗin. Wani lokaci kuɗin yana yawa. Don Allah, idan ma za a ƙara kuɗin makaranta, a ɗan sassauta, a tausaya wa iyaye. Mun gode sosai. To jama'a, yanzu za mu tattauna. A yau muna tare da Muhammad Iliya, wanda aka fi sani da Shamsu Ɗan Iya. Na tabbatar ba kowa ya san cewa sunan shi Muhammad Iliya ba. Yau kun sani. Barka da zuwa.
Barka dai.
Ka yi mamaki ne?
Eh to, na ji kina bayanai wadda suka nuna cewa kin san ni sosai.
Eh ta.
Kin gane me nake nufi?
To alhamdulillah.
Amma yanzu kamar irin mutanen da ake ɗan tura kuɗi a za ki ga sun san sunan ai.
To alhamdulillah.
Yawwa, to lafiya lau.
Eh, masoya ma yau kun tabbatar kun san sunan. To, ya aka yi daga Muhammad Iliya ka koma Shamsu Ɗan Iya?
Kawai ɗan iya inkiya ne na kaman family ne. Wannan shine kawai.
Shamsu fa?
Eh, Shamsu Muhammad Shamsuddin shine sunana.
Iliya fa?
Mahaifina ne.
Masha Allah. Ka ba mu labari yadda ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood.
Eh to, na farko akwai, zan ce maybe yawan kallace-kallace. Ni ma abocin kallon fim ɗin Hausa ne, wadda hakan ya ja hankalina. Na fara tunanin okay, zan iya ba da gudunmuwa a masana'antar idan har Allah ya ƙaddara ina da rabon da zan shiga. So kuma what I believe shine, duk abin da kake so ka zama, idan ka bi shi za ka zama. Kin gane me nake nufi ai? So na fara daga wasu matakai inda na fara shiga inda 'yan fim suke, ana ma'amala da ni yau da gobe. Bana mantawa, Rashida Adamu Abdullahi ita ce wadda ta fara ɗaura min kyamara as jarumi. Lokacin tana ɗaukan wani fim ɗinta mai suna Sa'a 2. So a nan ne ta gani sai ta ce, "Ah, ai Shamsu ko zai iya Playing wani role wadda wani jarumi ne a gurin bai zo ba."
Acting.
Kin gane ai? Sai ce bari su yi amfani da ni su ɗan yi samu abin da suke so. So daga lokacin dama fim ya dawo Kaduna.
Na gane.
Kin gane ai? To daga lokacin haka muna zuwa location muka haɗu da irin su Usman Mu'azu. Usman Mu'azu shine mutum na farko da ya fara bani aiki ma a masana'antar fim.
To, yawan mutane sun san ka a industry a matsayinka na mai ɗaukan sauti. Ya aka yi ka tashi daga mai ɗaukan sauti ka koma, wato boom mic, sai ka koma actor?
Eh to, na farko Acting ɗin dama shine abin da ya kawo ni. Kin gane ai? So na yi serving as a soundman a masana'antar fim for over 7 years or above. Kin gane me nake nufi ai? Kuma tun daga nan na samu nasibi na jin kaman a wannan ɓangaren ni ne kaman mutum na farko wadda na fara riƙe shi da muhimmanci. Don ko lokacin da na karɓi harkar son a wurin Usman Mu'azu, shi ma yana yi ne, kin gane, amma ba wai ya mai da shi kaman wani abu ba ne.
Kamar sana'a.
Yauwa, to da na zo kawai sai na riƙe shi. So akwai irin su Aminu Saira lokacin, su Abubakar AS Mai Kwai, su Yallaɓai, kin gane, suna gani na lokacin aka ce ai wannan yana da ƙoƙari, ina da juriya. Ba na manta akwai wani fim da na ake ɗauka Jidda a Kaduna. Muna yin wani dogon scene, sai Aminu Saira ya kalle ni, ce Allah sarki, kowa da inda Allah ya ajiye shi. Ce kai kuma ga ɓangaren ka. Don ba na tunanin, bai ma taɓa tunanin zan zo wannan matakin da nake har na zo na zama jarumi ba.
Tabbas.
Muna ɗaukan shirin Garinmu da Zafi 4 a Kaduna Still. Wata rana aiki ya ban wahala haka, sai Ali ya ce kai haƙuri, wata rana sai labari.
Ƙwarai kuwa.
So magana ta Allah, duk satin duniya ina iya yin fina-finai a Kannywood, don kaman duk fim ɗin da kika ga ya zama top, ina ji kin sani lokacin za ki samu da hannuna a ciki, in dai yayi shura ya fice, kin gane me nake nufi? So za ki ga kawai aiki nake daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Duk wani babban director ko producer a masana'antar yana son ya aiki da ni saboda jajircewa ta.
Ka yi aiki da shi.
Ina samun kuɗi na lokacin, babu nauyin kowa a kaina. Kin gane me nake nufi? Ina hidima ta. So a wannan process ɗin ma, magana ta Allah, na ma fara tafiya wani matakin da na ma cire ma acting a kaina.
Haka.
Kin gane? Saboda ni kawai in yi saka riguna na ne, gayuna, in na je location ina samun kuɗi, su ne a gabana. Kin gane? Wallahi a lokacin sau uku nake siyan riga a sati. Duk satin duniya. Ba wanda zai kira ni ya tambaye ni kuɗi lokacin. Kin gane? Ban da nauyin kowa. So sai na zo na shirya fim ɗina na kaina. Wani fim ɗina akan idona wadda ban ma sa kaina a ciki ba. Sadiq Sani Sadiq na sa da Nafisa Abdullahi da Balasu. So lokacin kawai ni bukatuna suna biya, ba ma ruwana. Dama duk ci gaban mutum a masana'antar fim ko a wani ɓangare kake, idan mataki na ci gaba shine a ga ka fara fitowa da kuɗinka domin shirya wani abu naka. Lokacin ne na fim ɗina akan idona, sai na sa su haka, kin ga babu na mani a ciki, amma kuma fim ɗina ne lokacin.
To. To jama'a, kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa.
Lokacin bai zo ba, za ki tashi gimbiyata, za ki tashi kin ji gimbiyata. Ga labarin soyayya wanda bai goge ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba. Masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta, aike aka bani, aike ce ke aka bani, aike ce da an ganki sai an ganni. Wanda kake tunanin shi zai yi ma, wataƙila shi za ya saka cikin kunya.
I'm Moody on the beat.
Ai buɗa dangi, an ce muku ga amarya. Ku taho ku da ka da muje, yau ne za a kan amarya. In ka ga ango na zumuɗi an ɗauko amarya dangi ga amarya. Ai ta mu ce wannan, ai tana da kirki. Iya abin yake ne, wasu sun ce bata da kirki. Safiya, ni dai abin da zan ce, tana da bulki. Safiya, gimbiyar mata ce, ga ta nan a doki. Safiya, yarinya Safiyar mata.
Barkanmu da dawowa jama'a. To, idan yau aka kira ka, aka ce yanzu ka zo za a baka aiki, amma abun mic za ka riƙe aikin da ka fara, za ka yi?
Ko kuma kana gani kamar yanzu ka fi ƙarfin boom mic?
Ba zan ce na fi ƙarfi ba, saboda shi ma sana'a ne. Lokacin da nake yin boom mic, kuɗin da ake samu ma yanzu lokacin ba a samu. Kuma lokacin na ma fi yin wahala ma. Tunda yanzu kin ga akwai technology ɗin wireless da ake amfani da su wurin recording. Duk lokacin da na fara babu su. Kin gane me nake nufi?
Yeah.
So yanzu abin alfahari ne a gurina ma a ce wai kawai ɗan kallo ya ce kawai acting ya ga na fara yi a industry. Kin gane me nake nufi ai? So yana da kyau a ce na iya wani abu. Kuma har yanzu ina son ba na son society ta riƙa kallo na kawai as filmmaker, actor ne ni, a'a, no, no, no. Kin gane ai? Na fi son na zama ina da wasu reshika da zan iya gudanar da abubuwa na daban-daban.
Da za ka iya yi.
Kin gane? Wannan dalilin ne yasa nake taƙaita karɓan fim, saboda akwai abubuwa na da nake zuwa na yi. Kin gane me nake nufi?
Da yake buƙatan lokaci.
Da yake buƙatar lokaci. So idan na ce zan yi committing kaina na ba da lokacin 100%, ba za su ishe ni na gudanar da wasu abubuwa na da nake yi ba. So wannan shi ne.
Ka taɓa fitowa a social media inda ka gaya wani babban jarumi baƙaƙen maganganu a social media. Har yanzu mutane suna ganin cewa kamar ka yi rashin kunya a wannan lokacin. Sa ka aka yi ko kuma sa kanka ka yi?
Eh to, na ji daɗin wannan tambayan da kika yi min, saboda duk wani abu wanda ya danganci social media ina ƙoƙarin na yi avoiding kaina da shi. In dai ba wata tattaunawa wadda irin wadda muke yi da ke ba yanzu.
Yanzu.
Tattaunawa da muke yi yanzu ina yi ne saboda mabiyana. Na san cewa akwai wani abu da suke so su sani game da ni. Kin gane me nake nufi? Amma duk wani abu wanda ya shafi wani abu na rayuwata ba na son na kai shi a social media.
Social media.
Wannan abin da na yi, na yi regretting ɗinsa, which na tabbatar da cewa yanzu ba zan iya yi ba. Kin gane me nake nufi? Akwai abubuwa da yawa da suka faru da ni da yawa a nan mun su ba sani ba.
Yeah.
Kin gane me nake nufi? A kin ga kaman December last year I had a terrible accident. Eh mana, which ba wanda ya sani. Kin gane? Ban yi exposing da kowa, ban yi sharing da kowa ba. Motar ma da na siya ne accident da ita, a watan na siye ta, a watan ta yi crashing. Amma kin ga ban yi posting ba. Kin gane me nake nufi? Wani abu ne wanda Allah ya bani, ya ɗaura min tsotsayi akai, kuma ne accepting ɗin shi.
Kuma shi kenan.
Idan na ɗaura a social media, wa nake gayawa?
So ana gani kamar ai idan aka ɗora a social media ana gani kamar wa'yansu suna buƙatar misali a taimaka musu a ba su kuɗi saboda suna cikin tashin hankali, wa'yansu kuma suna gani kamar a'a, ina so in nuna cewa na samu ibtila'i kuma in case ko da wani zai yi wani abu.
Eh to, gaskiya ni ban kalli wannan a matsayin mafita ba. A misali, kin gane me nake nufi? Lokacin da na je na nemi dukiyata, ba wanda ya sanya aka yi na nema. So idan na yi haƙuri, Allah ne ya bani, zai ƙara mayar min ba tare da kowa sai ya sani ba.
Shikenan. To.
Kin gane ai?
Yes, ka yi magana akan cewa Usman Ma'azu ne ya sa ka, amma akwai mutane bayan Usman Ma'azu da suka baka gudunmawa a industry kafin mutane su san ka.
Eh, ta wane fanni kenan? Ai a mataki biyu nake a industry ko?
To.
To wanne fanni kike buƙata?
Duka biyu matakan.
Eh to, lokacin da na fara yin sound, Balala professional ne a harkar. Da ya fara shigowa Kannywood ya taimake ni, ya nuna min wasu abubuwa da ya kamata a ce na san su. Lokacin da Radio Mic ya zo, shi ya koya min Radio Mic yadda ake operating ɗin shi, saboda lokacin da nake operating Radio Mic as sound engineer, na ƙure shi ma. Duk abin da yake ciki na san shi. Kin gane me nake nufi? So ya tallafa min sosai, mun yi ayyuka da shi da dama. Kin gane ai? Sannan wani abin da yake ƙara burge ni yanzu, har yanzu da na zo matakin jarumta, idan Balala ya ganni as lead actor a film, alhamdulillahi, most of roles ɗin da nake playing a film, za ki ga ina playing lead ne, ba wayo na ba ne. Kin gane me nake nufi? Maybe haka ɗaukaka ta ta zo, kin gane, da kuma nasibi na ni Allah ya min wannan. So idan Balala ya ganni a film yana jin daɗi, zai kira ni gefe, ko da jarumai suna da yawa, zai ce ai kai kaza, bari ne maka kaza, yana bani wani irin courage. Kin gane me nake nufi? Yana son ya gane performance na delivering. Ban ma san me yasa tun daga wannan matakin da muka yi rayu da shi har izuwa wannan matakin yake bibiya ta da wannan ƙaunan ba.
Allah sarki.
Ina son na kasance da shi a location saboda yana yana pushing ɗina.
Yana pushing ɗinka.
So wannan shine.
Jama'a, kada ku matsa ko ina, muna nan dawo.
Lokacin bai zo ba, za ki tashi gimbiyata, za ki tashi kin ji gimbiyata. Ga labarin soyayya wanda bai goge ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba. Masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta aike aka bani, aike ce ke aka bani, aike ce da an ganki sai an ganni. Wanda kake tunanin shi zai yi ma, wata shi za ya saka cikin kunya.
I'm Moody on the beat.
Aike buɗa dangi, an ce muku ga amarya. Ku taho ku raka ni mu je, yau ne za a kan amarya. In ka ga ango na zumuɗi an ɗauko amarya dangi ga amarya. Ai ta mu ce wannan, ai tana da kirki. Iya abin yake ne, wasu sun ce bata da kirki. Safiya, ni dai abin da zan ce tana da bulki. Safiya, gimbiyar mata ce ga ta nan a doki. Safiya, yarinya Safiyar mata.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Shamsu Ɗan Iya. A lokacin da kuke zaune a gidan jarumi Ali Nuhu.
Saraki kenan.
Eh, da sai ka haɗu da
ZP Asnani yake ce mai Kajangu. Eh, kin san shi mutum ne wanda kowane mutum da irin sunan da yake bashi.
Gaskiya ne. Sai kuma da ka je gidan sai kuka haɗu da Garzali Miko. Har wasu suna kiran ku da 'yan biyu.
Ƙwarai kuwa.
Kuka zauna na tsawon lokuta sosai. Sai kuka zauna, daga baya kuka yi mitin cewa za ku bar gidan Ali Nuhu. Sai gashi daga ƙarshe shi Garzali ya bar gidan Ali Nuhu, kai kuma sai aka ga kamar ka samu wurin zama ka baje. Ana gani kamar ka yi mishi, ya zan ce, ka yi mishi tura je ka mutu. Me ya faru?
To, tun da muka fara hirar nan baki mun tambayar da ta burge ni ba irin wannan tambayar. Duk mutumin ma da ya kalli Shamsu Ɗan Iya a zahirance, ka san cewa muna da bambancin ɗabi'a.
Gaskiya ne.
Kuma wannan halitta ce ta yadda Allah yake halitta kowane ɗan adam.
Haka.
Akwai mutanen da ba su san ni ba. Amma idan za ki ajiye ni ki ajiye Garzali, dole za ki ga a ɗabi'unmu za ki ga muna da bambancin ɗabi'a. So kin ga wannan maganar da kike mun, ko ban ce wani abu ba zai iya ba kan ɗan kallo amsa. Kin gane tambayan ma da kike. Abokina ne, of course, a industry ma ba ni da sama da shi. Kin gane me nake nufi? Lokacin da kike magana jarin mu ma tare ne. Kin gane ai? Ina controlling kuɗin mu da ni da Garzali na kashe duk abin da na kashe ma. Yanzu ina miki magana shekara 9, 10 da suka wuce. Tun a lokacin. Kin gane me nake nufi? Muna samun kuɗi wa'inda a sa'o'in mu ma ba kowa ba ne yake iya zuwa ya bajinta ko wurin shirya fim irin yadda muke yi.
Na gane.
Muna da kuɗi lokacin.
To me ya faru?
Kin gane ai? So kawai ba shiryawa muka yi a'a zai bar gidan ko a'a ni zan bar gidan ba. Kawai a yanayi ne yake leading to wani abu. Kin gane me nake nufi ai? Kamar yadda na gaya miki akwai bambancin ɗabi'a. Maybe shi yana da reason ɗinsa na yin wannan. Ni kuma kullum abin da nake kallo shine yadda nake kallon Saraki a masana'antar fim. Idan har zan iya barin gidansa, to zan iya barin gidan ubana. Duk abin da mahaifi zai wa ɗa, to Saraki zai iya min shi ko me shi. Duk abin da na ɗauko za a tare min, ko mai kyau ko mara kyau. Lokacin da na gama jami'a, na taɓa yin wani posting na godiya. Har kika je kika yi min comment.
Ina ji baki manta ba. Kika ce kin ji daɗi kaza kaza, bana manta ko waye kaza kaza. Lokacin da na yi deciding zan koma makaranta bayan na gama diploma, ina gamawa na joining degree ɗina a Maryam Abacha, shi yake supporting ɗina. In zan tafi school zai ɗau kuɗi a bani, ya bani huge amount of money ma daga 200,000 zuwa sama. In je in yi registration ɗina na exams ɗina ne karatu na na dawo. Kin gane me nake nufi? So idan har Saraki shi ne yake jagorantar masana'antar fim shi kaɗai kashi 70, in bar shi na koma bayan wani, ni a guri na ci bayan.
Tabbas.
Idan da zan ce a ina aka halicci fim, zan iya cewa FKD aka halitta. Me na zo yi ba fim ba? To kowa ya sani cewa FKD bana ce da take da record. Kin gane me nake nufi? To yanzu ina bayan Saraki sai na ƙara barin gurinsa na koma gurin wani. Kin taɓa gani na tun da kike a Kannywood a bayan wani?
No.
Wallahi ban taɓa canza mai gida ba tun da nake Kannywood.
Amma me yasa kai a matsayinka na abokin Garzali baka bashi shawara kai ya bar gidan ba?
Eh, mun yi magana da shi kamar yadda na gaya miki cewa ni a gani na tun da fim na zo yi, sannan banar da nake alhamdulillahi ana min abin da ya kamata, kuma ina daga cikin mutanen da suke sahun gaba a wannan banar, shi ma yana ciki. Sai na gaya mishi, na ce masa shi a rayuwa yana da kyau a ce kana da mai gida ko ba don wani abu. Yanzu na baki misali, na ce miki duk abin da na ɗauko ko me shi za a tare mu. To kin ga Saraki yana da advantage a rayuwa ta har yanzu. Kin gane me nake nufi? So kin ga na gaya mishi, na nuna masa. To amma akwai point ɗin da mutum zai za ku kai da shi, in ka bashi shawara dole za ka bar shi ya yi abin da yake so. Ko iyaye suna ba wa 'ya'yansu wani lokaci dama, idan suka ba da shawara ba su yadda ba sai su ba su dama su yi abin da suke so. So kin ga ba ni da hujjan da zan ce me yasa Garzali zan hana shi, amma magana ta shawara na bashi.
Za ka hana
Kuma yanzu da gaske ai idan ya kalle ni da irin rayuwar da muke, ya san cewa ya alhamdulillahi a inda nake ina cikin wadata, ban rasa komai ba. Kin gane me nake nufi?
Na gane.
Duk abin da ɗan adam yake takama da shi na rufin asiri Allah ya ma a inda nake.
Alhamdulillah. To jama'a, za mu je mu dawo.
Lokacin bai zo ba, za ki tashi gimbiyata, za ki tashi kin ji gimbiyata. Ga labarin soyayya wanda bai goge ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba. Masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya za na kwatanta. Halitta aike aka bani, aike ce ke aka bani, aike ce da an ganki sai an ganni. Wanda kake tunanin shi zai yi ma, wanda shi za ya saka cikin kunya.
I'm Moody on the beat.
Aike buɗa dangi, an ce muku ga amarya. Ku taho ku da ka da muje yau ne za a kan amarya. In ka ga ango na zumuɗi an ɗauko amarya dangi. Ga amarya. Ai ta mu ce wannan, ai tana da kirki. Iya abin yake ne, wasu sun ce bata da kirki. Safiya, ni dai abin da zan ce tana da bulki. Safiya, gimbiyar mata ce ga ta nan a doki. Safiya, yarinya Safiyar mata.
Ok jama'a, barkanmu da dawowa. An fi masu kallo sun ƙara saninka a series ɗin Alaƙa. Sai gashi daga baya sai aka ji ka ce ka fita daga fim ɗin. Me yayi zafi?
Waye ya ji? Yaushe na fita?
Haka aka ce.
Waye ya ce?
Kana nufin baka taɓa faɗa ba?
A yaushe ne muka release last episode? Ina ji shekaran jiya ne ko? To ko shi akwai ni a ciki. Me yasa zan fita da Alaƙa ma? Ai ba ni da abin da ya fiye min shi. Sai dai a fita a banni, amma ni ba zan fita ba.
Ba mai uwa a gindin murhu kuma in fita?
Kana nufin raɗe-raɗin da ake cewa kamar ka samu matsalar da mai fim ɗin har ka ce kai ka fita ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya raɗe-raɗi ne wannan. Ba wannan magana babu ita. Mai saurare ma ya san ba zan fita ba. Mai kallo, I mean. Kin gane me nake nufi? Wai a ce mishi ni na fita daga shirin Alaƙa. Wallahi hankali ba zai ɗauka ba. Sai dai a fita a banni.
To, an ce kana mutuwar son Maryam Yahaya, amma ita kuma hankalinta kwata-kwata baya kanka. Ka haƙura ne ko har yanzu kana kan bakarka?
Waye ce ina son ta?
A'a.
Eh?
Eh?
Waye ce ina son ta?
Shamsu ɗan iya.
A ina?
Eh?
A ina?
Kana kan bakarka ne ko ka haƙura?
A'a.
Ba amsa kenan.
Ai abin da kika tambaye ni ne.
Eh.
Ban taɓa jin sa ba. An dai ce muna soyayya.
Aha. To menene gaskiyar soyayyar ku?
Eh?
To menene gaskiyar soyayyar ku?
To. Ni yanzu abin da nake so da ke, ki kira ta.
Kai dai zaka kira ta.
Shikenan.
Kada ku matsa ko ina. Za mu ji. In ba ta ɗauka ba fa?
To, ba ta ɗauka ba.
Aha.
To, ba ta online sakamakon ba ta ƙasar ko?
Eh.
Amma na san inda a ce tana nan da za mu iya magana da ita. Kin gane me nake nufi? Saboda kaman ni dai mamaki ma da kika yi min wannan tambayar. Yanzu duk mutanen da suka san rayuwar mu ta zahiri suna iya gane menene. Amma na san abin da ya sa ke so ki sani saboda yanda abin yake yawo a social media.
Na gode.
Mutane suna ta so su ji menene menene. To ni abin da nake faɗa wa mutane kullum, na ga har kati aka buga da rana. Kin gane? So duk abin da aka gan shi a bashi yadda yake mana. Rana ai ba ta ƙarya.
Ƙwarai kuwa. To, ana yawan raɗe-raɗi cewa za ka auri 'yar gidan Ali Nuhu. Menene gaskiyan labarin?
Ni yanzu duk story ɗina sai dai a ce gobe zan auri wancan, jibi zan auri wancan. To me yasa? Me yasa mutane suka zama desperate? Kin gane ai? Wato kin san a wannan maganar da yake kike min magana. Duk mutumin da ya initiating wannan abin har ya kawo shi media, ya yi wannan trending ɗin, ya yi amfani da tunani da ƙwaƙwalwa wurin ƙirƙiran wannan labarin saboda ya yi tasiri sosai.
Haka.
Don a 'yan fim ma da yawa mutane sun kikkira ni su ce, a wai abin nan da wasu ma kawai sun ɗauka da gaske ne. So sun san abu ne wanda zai iya yiwuwa saboda kusanci na da shi.
Kana gani zai iya yiwuwa?
A'a, abin da eh mana a misali yadda mutane suka ɗauka, shi yasa na ce miki colleagues ɗina.
Kana tunani zai iya yiwuwa?
Sun san yadda nake da shi.
Kana tunani zai iya?
A'a, ai ƙirƙira akai. Babu shi, baki ji me na ce da farko ba.
Amma misali nake yi, kana gani zai iya yiwuwa ka auri 'yar gidan Ali Nuhu?
Eh to, akwai abin da baka samar da shi a komai, kana samar da shi ne a me zan ce? Kin ga kaman a gabana ta taso. Kin gane me nake nufi ai?
Shamsu ɗan iya, har yanzu baka amsa tambayata ba. Zai iya yiwuwa ko ba zai iya yiwuwa ba?
To, sanin gaibu sai Allah.
To, shikenan.
To.
Jama'a, za mu je mu dawo.
Lokacin bai zo ba, za ki tashi gimbiyata, za ki tashi kin ji gimbiyata. Ga labarin soyayya wanda bai goge ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka.
Hawaye ba masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta mun halitta. Aike aka bani, aike ce ke aka bani, aike ce da an ganki sai an ganni. Wanda kake tunanin shi zai yi ma, wata shi za ya saka cikin kunya.
I'm Moody on the beat.
Ai buɗa dangi, an ce muku ga amarya. Ku taho ku da ka da muje, yau ne za a kan amarya. In ka ga ango na zumuɗi an ɗauko amarya dangi. Ga amarya. Ai ta mu ce wannan, ai tana da kirki. Iya abin yake ne, wasu sun ce bata da kirki. Safiya, ni dai abin da zan ce, tana da bulki. Safiya, gimbiyar mata ce, ga ta nan a doki. Safiya, yarinya Safiyar mata.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Shamsu Ɗan Iya. Yawanci a waƙoƙi, musamman waƙoƙi da fina-finanka, muna gani kuna sa kaya. Kamar yanzu misali kayan da ka saka. Waye ku kuke kawo costume ɗinku da kanku, ko kuma kuna da waɗanda daga production ɗin suke kawo costume suke baku?
Ni ban taɓa ji kin yi wa wani tambaya akan kaya ba.
Eh, to shi yasa yau dai na yi.
Me yasa kika yi mini?
Baka bani amsa ba tukuna ba.
A'a, shine ana tambayan ki ai.
Eh, saboda saboda ina so in sani ne, kuma na tabbatar mutane da dama suna so su sani.
Ai ina gani ana miki tambayoyi. Kin gani? Eh to, a fim ai akwai costumier. Kin gane me nake nufi ai? So amma akwai abin da kai kanka idan kana kallo ka san cewa ko a saka suturan akwai reality. Kin gane me nake nufi?
Na gane.
Yauwa, to shine kawai. Saboda ai ni ba ka iya bambanta ni da fim da zahiri. Duk yadda ka ganni a fim, in ka ganni a zahiri ma haka za ka ganni. So kin ga
To waye costumier ɗinka? Ai sai ka
a'a, ni ina da yaro. Kin gane me nake nufi? Wadda shi na ɗauko duk lokacin da zan yi fita ko a fim shi nake kira ya zo, saboda gaskiya ƙwararre ne a wannan ɓangaren. Don har boutique muka buɗe masa. Kin gane ai? So yana da ƙoƙari a wannan.
To.
Zai ce mana mu ɗauko kaza muyi kaza, kuma in muka yi zai yi kyau. Har boutique muka buɗe masa saboda gaskiya ƙwararre ne. Kuma gaskiya for years ago, kamar a ce 8, 9 years da suka wuce, tun a lokacin muna tare da shi, don fina-finai na da na yi da yawa shi yake bani kaya.
Menene alaƙarka da KB Don K?
Eh, shi ne yake kula da ni ɓangaren sutura.
Okay, shine yaron naka.
Mhm.
Okay. So jama'a,
Ni ban miki tambaya ba.
To bari in zauna.
Duk da dai masana sun ce a lokacin da kake tunanin wani abu, za ka samu wani ma yana da irin tunaninka. Duk abin da nake so na tambaye ki kafin na zo program ɗinki na kakkalla, Rashida Mai Sa'a ta tambaye ki su. But still ina son ne miki.
Eh. Eh.
Wato ban san me yasa sau da yawa idan kina fim ko kuma kika kasance kina cikin fim ba kya iya bashi gudunmuwa ko kuma ki bashi irin publicity ɗin da ya kamata a matsayinki na jarumar da kike ciki yadda ya kamata ba. Sannan akwai abubuwa da za ki ga suna gudana sau da yawa a masana'antar. Yeah, of course na ji kin ce wasu ba a gayyatar ki ko kuma makamancin haka. Da gaske wani lokaci kamar ni yanzu in zan yi aure, in na kira ki na ce za ki zo, yanzu ban kira ki aure na ba za ki zo ba.
Ba zan zo ba.
Sai na kira ki.
Eh.
Kawai kin fi son na baki special gayyata.
No, ba special gayyata ba. Ai, ka kira mutum ko ka yi mishi text, wani ina da kaza, rana kaza. I'm inviting you.
Na miki uzuri a wannan, sannan in na tashi zan yi aure za ki zo ki MC.
Zan zo. Eh. Insha Allah. Eh?
Kin ga already ma MC, eh, na gayyace ki ma tun daga yanzu.
MC? To shikenan.
Kin gane ai?
An gama.
Ba kya buƙatar wani gayyata ko kuma ta daban.
Za ku gani a MC.
Kin gane ai?
Mu je. Aha.
So yanzu kama a misali za ki ga ana promoting postocin fim da trailers ɗin da Sai dai maybe wani lokaci idan an yi sa'a ki sa ɗaya ko biyu, which akwai mutanen da muke kallon su wa'inda sun shahara yanzu.
Eh.
Kin ga kamar ina kallon jaruman India irin su Salman Khan da su Shah Rukh Khan, duk lokacin har matan ma a ce let's say kamar irin su Deepika da shauransu, suna promoting fim ɗin da suke ciki tun daga lokacin da suka fara har izuwa ƙarshe.
Da suke ciki. Eh, haka.
Saboda abin da suke expecting shine daga lokacin da ka ziyarci page ɗinsu, nan ne zaka gansu ka san me suke yi.
Eh.
Kin gane me nake nufi? Amma yanzu na tabbatar da cewa idan aka shiga pejin ki, recent post ɗinki ma ba za a iya ga samun postin fim guda 10 ba.
Na gane. Eh. Eh. Eh, ba za a samu ba gaskiya.
Me yasa?
Abin da ya sa shi ne, ka san kowa yana da nashi fahimta, kowa yana da nashi rayuwa, kowa yana da nashi kallo yanda yake kallon abu.
Mhm. Mm.
Idan ka kira ni aikinka a fim, acting zan maka.
Mm. Mm.
Zan yi ƙoƙari na ba wa fim ɗin duk abin da ya kamata in ba da ta ɓangaren acting, ta ɓangaren watakila idan mun yi magana da kai, Hadiza, kawo costume ko wani abu, zan yi ƙoƙari in baka wannan.
Mm. Mm.
A yanda na yi signing da kai, fim zan yi maka, zan zo in yi maka acting.
Mm. Mm.
Left for me, idan na ga dama in yi posting abin da na yi a page ɗina, saboda page ɗina ne, personal space ɗina ne, ina sa abin da nake so.
Mm. Mm. Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Sannan idan na saka, na ga dama ne na saka. Ba ni da wani dalilin da ya sa zan yi promoting fim ɗinka ba tare da ina so ba, saboda kawai ina ciki. Na yi maka aiki, ka biya ni aiki.
Mm.
Idan na sa, ra'ayina ne, idan ban sa ba, bana tunani kuskure ne. Jama'a, mu je mu dawo.
Lokacin bai zo ba, za ki tashi gimbiyata, za ki tashi kin ji gimbiyata. Ga labarin soyayya wanda bai goge ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba. Masoyiyata, ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya za na kwatanta. Halitta, aike aka bani, aike ce ke aka bani, aike ce da an ganki sai an ganni. Wanda kake tunanin shi zai yi ma, wata shi za ya saka cikin kunya.
I'm Moody on the beat.
Aike buɗa dangi, an ce muku ga amarya. Ku taho ku raka ni mu je yau ne za a kan amarya. In ka ga ango na zumuɗi an ɗauko amarya dangi ga amarya. Ai ta mu ce wannan ai tana da kirki. Iya abin yake ne wasu sun ce bata da kirki. Safiya ni dai abin da zan ce tana da bulki. Safiya gimbiyar mata ce ga ta nan a doki. Safiya yarinya safiyar mata.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Mutum biyu. Aminu Saira, Ali Nuhu, ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Gaskiya ban taɓa tunanin za ki min wannan tambaya ba, saboda a kariyata da muke program ɗin da mutane suke kallo na yanzu, da suka ji kin yi wannan tambayan za su yi mamaki. Kamar ina ma baki amsan wannan tambayan tuntuni. Ni ban taɓa canza ubangida ba, ban taɓa bin bayan wani ba. A abin da mutane suka san ni, Saraki shine mai gidana.
To,
So kuma akan shi kike magana yanzu.
faɗa min abu uku akan shi da ka sani.
Eto, na farko mutum ne wadda yake da kyakkyawar shaida a masana'antar fim. A program ɗinki gaba ɗaya babu mutumin da yake samun yabo a gurin duk guest ɗin da kika gayyata kamar shi. Akwai mutanen da idan suka yabe shi ma sai na riƙa mamaki. Yanzu ki duba, na kalli interview ɗin Naziru Sarkin Waƙa, yana faɗan wasu abubuwa a kansa wanda ban ma taɓa tunani zai faɗa ba due to yanayinsa. Kin gane me nake nufi? Mutum ne kin san me izza da waye. So ban taɓa tunanin akwai wani mutum da zai iya kallo a masana'antar fim har ya bashi wani yabo Ta musamman ba. So na yi mamaki. Nashi ne zan yi mamaki, amma duk sauran da suka zo suka yi mamaki, ya abin da suka sani game da shi suka faɗa. Kuma ba za ka iya faɗan abin da ya wuce haka ba. Kin gane me nake nufi? So kin ga kamar ni na ce miki na ɗauke shi ne tamkar uba a gurina.
Uba.
Duk abin da na ɗauko na rayuwa, ko me shi, ko mai kyau ko mara kyau, za a tare mu.
Za a tare maka.
Kin gane me nake nufi?
Na gane.
To kin ga amsan ma ya wadata.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Muhammad Iliya, wanda kuka fi sani da Shamsu Ɗan Iya. Mu haɗu a guest ɗinmu na gaba inda za mu ƙara tattaunawa da wani baƙo. Kada ku manta ku yi subscribing, like da comment. Kada ku manta ku danna ƙararrawa. To, mun gode da zuwa. Amma ka san idan aka zo nan, kafin a wuce sai a sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka shigo.
To.
Daidai. Na gode sosai. Sannan akwai selfie.
Ke zaki ko ni zan yi?
Duk wanda ka ce.
Eh?
Duk yanda ka ce. Wanne za mu yi? Ka yi ko zan yi?
A'a, duk za mu yi.
Yawwa.
Ɗauka. Na ga kin fi ni fari ne.
A haba Shamsu.
Eh?
Bari mana. A'a.
Wallahi na ga kin fi ni fari.
Ha.
Kamar ya.
Mun gode sosai. Thank you so much.
You are welcome.
Thank you.
To, bye bye.
Mun gode. Bye. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Muhammad Iliya, wanda aka fi sani da Shamsu Ɗan Iya. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Sai mun haɗu a next episode. Salamu alaikum. Ya ƙara samun magana.